Al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Hannun da ke bayarwa shi ya fi alkhairi fiye da hannun da ake bayar fashi. Hannun mai bayarwa shi ne maɗaukaki. Kar ka yadda ka zama yadda sufla, kai kullum jira kake a baka. Shi yasa musulunci dan ya nuna maka dogaro da kai, dan ya nuna maka girman dogaro da kai, aka samu hadisin Tauban. Wannan Tauban ɗin bawa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta shi, ya zama maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yasa ba san sunansa na biyu ba ma fiye da Tauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce masa Tauban Nabawi, wanda Annabi ya yanta shi. Ana zaune a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, wane ne zai lamunce min abu guda ɗaya tak, ni kuma na lamunce masa zai zama ɗan aljanna ne? Kafin kowa ya magana, sau wani ce, ni ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawarin da nake so ka min, tunda ka yadda za ka lamunce min abu ɗaya, kuma ni na lamunce maka aljanna. Ka shirya gaya maka wannan abu? Ya ce eh. Annabi ce, kar ka roƙi kowa komai sai Allah. Banda Ubangiji kar ka nemi komai a wurin kowa. Sauban aka ce yana kan raƙumansa, sandansa za ta faɗi ƙasa, amma sai ya tamfasa raƙuma ya ɗau kayansa. A ce, me yasa kai kuma za ka yi mana miƙo maka? Bai na yi wa Annabi alƙawari ba zan roƙi kowa komai ba. Ka duba tarihinsa kuma yadda Allah ya ba shi rufin asiri. Abdurrahman bin Auf daga Madina, daga Makka ya hijira, ya shigo cikin garin Makka, Madina ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka zo dama ya ka iso, eh, ka samu kayan hijira lafiya, ba cikin mutunci ba kuma? Eh, na iso lafiya. To sai ya duba mutanen Ansar, sai ya ce, to kai ga kai ne mai masaukin sa, tafi da shi. Abdurrahman bin Auf aka kai shi wajen wa? Wajen Sa'ad. Ko ka kula mana da shi, ka riƙe mana shi. Sa'ad me yake faɗa? Sa'ad bin Ubada. Me yake sayarwa? Ɗan sauran abin da ya zo da shi daga Makka shi ne da yake sai da cukui kamar bota da shi ya fara, ‘yar bota yake sayarwa, wanda zai samu abin da zai ci abinci kuma ya dawo gidan Abdurrahman a ɗakin zaure ya kwanta. Daga nan ya ƙara ya fara sai da gero da dawa da acca da ibro da wake irin full nasu. Shi kasuwar da ake ci a shekara bai fi sau biyar take ci ba. Suku Banu Kainuka, Suku Bani Kainuka. Shi sai ya ce ba maganin shekara ne sai an zo trade fair ne za a yi ba, ni kullum zan fita na kasa. Sai kowa ya gane cewa ko ba kowa a kasuwa, Abdurrahman yana nan. Wannan matsalan Bahaushe kenan, yana ci da kasuwar mutane ne. In ba a cin kasuwa ba zai je ba. Akwai ranar ma da yana hutu. Amma ban Allah nan shi yadda wannan ban Allah yake cewa sai da na fi kowa kuɗi, shi ma sai da ya zo ya fi kowa kuɗi a cikin tsaransa a cikin garin Madina. Bai karɓi taimako ba, ya dogara ga kansa, ya fita ya nemi na kansa, Allah Ubangiji ya masa albarka. To malam na san zai ba mu theories na dabarbaru na dogaro ga kai, ka riƙe mutuncinka, baka je kana tumasanci gaban mutane ba, musamman a halin yanzu da ake ciki. Duk wanda zai taimake ka yana har gorantawa, ya taimake ka a goranta maka, wani abu ya faru a labarta. Wanda ‘yan kaɗan ne Allah ya zaɓa, waɗanda Allah ya ba su zuciya mai kyau na suna Allah Allah su taimaki mutane kuma su ɓoye kansu, ba sa so su san su ne ma suka taimaki mutane. Akwai waɗanda Allah ya musu wannan zaɓi ɗin, Amma fa qalilum mahum, su ne ‘yan kaɗan wallahi. Galibin yanzu masu taimako don su goranta maka ne, don akwai rainy days da za a zo a yi maka maganganu a kai, a yi kaza, yana Allah Allah ma a ji kai ne yayi kaza, kai ne kai kaza. To sahabbai guduwa ma suke, suna so a ce su suka yi. To malam akan wannan topic din zai ba mu lokaci wadatacce a yau ɗin nan ta 27 ga watan Rabi 1445, wanda ya daidai ga 11 ga Nuwamba 2023 insha Allah. Ya Amir, ya Dr. Abdallah, fagen naka ne. A karan farko za ka ɗebi abin da ka ga dama, ka yi gaba gaɗinka. In na ga za ka wuce ne zan ɗan tsaye da kai insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sai na jijjiga ka.
بسم الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ana so nan ma zai malam Jibril nan gurin.
Ina muku murnan cewa insha Allahu a dare ɗaya za ku ji lakca guda biyu.
Insha Allah.
Lakca ta farko ita ce wacce Malam Umar ya gabatar yanzu, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai kuma lakca ta biyu wacce insha Allahu zan gabatar.
Wanda za ka
Daɗin abun shine ya yi tasa bisa aya da hadisi, ni kuma zan ko in ce ya kakkawo mana misalai muhimmai da hadisai, ni kuma kawai kai tsaye ba kai sunkuye ba zan fito gaba gaɗi ko kamar yadda ya faɗa, kuma insha Allahu babu mai iya
jijjiga ka.
Insha Allah, Allah ya mana muwafaka. Muna neman muwafakar Ubangiji cikin abin da za mu faɗa. Kamar yadda kullum nake faɗi, maudu'in da ya shafi tattalin arziki da neman kuɗi da kasuwanci da sana'a yana cikin maudu'an da muke sakaci da su, muke wasa da su, ba ma tattauna su a masallatanmu da wuraren da muke lakcoci. Idan za a yi lakca sau 10 a cikin al'ummarmu, a masallatai ne ko hudubobi, galibi za ka samu har mimbarin Juma'a, wanda ya kamata a ce mafi yawan abin da ake magana a kai ana magana ne kan matsaloli masu tasowa wanda suka shafi al'umma. To amma a huduba in an zo maganar sallah za a yi, ko a yi akan abin da ya shafi azumi ko abin da ya shafi aƙida, alhamdulillah. To sannan kuma mai hudubar ma in ya zo sai ya sake ɗaukan wannan maudu'in. To ya kamata shi ko musulunci, kamar yadda in ka shiga Alƙur'ani za ka samu ana maganan tauhidi, ka ji ayoyi suna magana, ka ji a cikin aya guda ɗaya an yi maganan aƙida, an yi maganan ibada, an yi maganar mu'amala. Kamar ka ɗauki laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Kaga an yi maganan tauhidi, aqida, al-iman. Sai aka ce kuma wa atal mala. Ana gama maganan kafin ba a yi maganan sallah aka ramaka Allah, aka ce wa atal mala ala hubbihi, aka yi maganan ba da kuɗi ga wanda za a bawa, zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabili was sa'ilina wa fir riqabi wa aqama. Sai aka tsaya a nan kuma sai aka dawo maganan sallah, aka ce wa aqama as-salata wa ata zakata. Sai aka sake fita daga nan aka koma wal mufuna bi ahdihim, mu'amala. Don haka haka ake so ya zama duk wani ɓangare na rayuwa ana magana a kansu, al'umma suna samun karantarwa wanda ta dace da Alkur'ani da sunna, ta dace da karantarwar salaf da aƙidar salaf. To mu in an ce salafiya, galibi in an ce salafiya, mun taƙaita salafiya a abubuwa guda biyu. Mun taƙaita salafiya ga aƙida a wani lokacin taƙaitacce, sannan kuma in an yi ƙoƙari salafiya a sallah. To amma in ka je mu'amalolinmu ba ka ganin salafiya sosai. Haka muna buƙatar salafiya i'tiqadiyya, muna da salafiya kuma maliya iqtisadiyya, ko ba haka?
Maliya.
Muna buƙatan mu zama ba salafe irin salafiyar Sayyidina Abubakar, irin salafiyan Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, irin salafiyan Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ka san ni mai kuɗi ne, ko ba haka ba? Wa ana zu malin.
Wanda dukiyarsa kawai tana da masifan yawa kuma yana cikin aljanna, kamar da Abdurrahman yana cikin al-mubashsharuna bil janna, kamar da Abubakar yana cikin al-mubashsharuna bil janna, ga Uthman ibn Affan, wannan hadith wala haraj. Ga sunan cikin sahabbai da yawa daga cikin su waɗanda suke mawadata ne. Da haka muna da buƙatan wannan nau'in salafiyar da ake gaya ma sahabbai suna zuwa kasuwa, wani su haɗa su yi musharaka, su haɗa partnership na business, su yi haɗaka, sahabi alif da sahabi ba, ko ba haka ba? Sahabi alif ranar Asabar, ranar Juma'a ya tafi kasuwa, ɗayan kuma ya tafi karatu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dare ya yi su zo su raba riban da aka samu a kasuwa, shi ma wannan ya zo kawo ribar da ya samu a makaranta su raba, ma'ana ya karantar da shi abin da ya karantar. To mu galibi idan aka zo a masallaci aka yi maganan irin wannan hadisin, sai ka ji an cewa ma yustafadu min alhadith, ko in hadisi ne ko ba haka ba, ko min al-athar, sai a ce maka wannan yana nuna maka yadda sahabbai suke son karatu. To ni sai in ce kaga rabin ilimin aka, rabin darasin aka fitar. Wannan shi yake kuma nuna maka yadda sahabbai suke neman kuɗi, ko ba haka ba? A ce maka sahabi zai haƙura da yini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi yin wani abu, ai ka san wancan abun yana da muhimmanci, ko? Na fata mun fahimta. Don haka dai wannan yana da matuƙar muhimmanci a cikin wato al'ummar mu. Shi yasa zaka ga daga cikin tun daga kan sahabbai har zuwa wanda suka biyo bayansu, zaka samu mutane ne wanda suke neman kuɗi kuma suke da dukiya. Ana da mutane masu yawa masu dukiya kuma ba su yadda su zauna da talauci ba. Ina fata mun fahimta. Yawanci abin da ake yi sai ka ji an gaya maka cewa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato mun ɗauki wani ɓangare ne na tarihi sai muka bar wani ɓangare. Sai a ce ma lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana iya yin wata nawa ana yin kaza ba a ɗaura abinci a tukunya a gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Me suke ci? Al-aswadain, ko dabino da ruwa. Shikenan sai a tsaya a nan. Amma ba za a ɗauko maka lokacin da ake maganan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi watan dan kaza an raba an wadata kowane gida, ko ba haka ba, an bayar ba. Ma'ana ana shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tunda ya zo ya koya mana rayuwa ne, to Allah ta'ala cikin hikimarsa zai sa komi zai faru a cikin gidansa. Za a zauna lokacin babu don a koya muku yaya za ku yi a lokacin babu, kamar yadda kuma zai zauna wani lokacin da wadata don a koya muku yaya za a yi da me, da wadata. Allah ya taimake mu. Ina ganin ba zan tsawaita a wannan babin sosai ba, illa iyaka kawai abin da zan yi magana a kai shine daga cikin al'amarin da ya kamata mu ba wa muhimmanci a cikin rayuwarmu a matsayinmu na musulmi waɗanda muke so mu yi wa musulunci aiki, shine abin da ya shafi harkar dukiya. Lallai Ƙur'ani da sunna sun ba wa dukiya muhimmanci. Ba na buƙatar in ta jan ayoyi domin ba shi zan yi ba yau. Ina fata an gane, zan ɗan ba da misalai ne kan ɗan wasu abubuwan da za mu iya yi mu yi aiki da su. Amma dai ka sani cewa musulunci ya ba wa dukiya muhimmanci. Misali ɗaya zan bayar na ƙarshe don in shiga cikin maudu'in, shine kasancewar meye ne abin da ya fi tsada wato wajen yaɗa addini. Ai kaga jihadi na daga cikin abubuwa masu tsada a gidan musulunci. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zirwatu sanamil islam, ko ba haka ba? Tare da muhimmancin jihadi, tare da muhimmancin da'awa da kira zuwa ga musulunci, kaga ai su ne dai musulunci, ayi ilimi ayi aiki da shi, fa'alam, ko ba haka ba, annahu la ilaha illallah, ayi ilimi, ayi kira, ayi jihadi, ayi aiki da ilimin. To amma sai in kana karanta Qur'ani sai kaga Qur'ani yana nuna maka akwai wani division of labor da ake buƙata, ma'ana rarraba ayyuka. Ana bukatan specialization, mutane ya zama suna da wuraren da suka kware a kai, suka ba wa muhimmanci. Jihadi dai da ake magana akan muhimmancinsa, sai Allah ta'ala ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa. Bai dacewa ga musulmai, ga muminai gaba ɗaya su ɗunguma gaba ɗaya su tafi jihadi. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. A samu wasu mana a daidai lokacin da aka tafi jihadin nan, ya kamata a samu wasu kuma su zauna domin neman ilimi. Kaga an samu abu guda biyu, akwai jihadi, akwai neman ilimi, saboda muhimmancin ilimi. Waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Ko kuma a ɗaya tafsirin ayan cewa ba wasu su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su tafi da shi jihadi, liyatafaqahu fi din, don su koyi karatu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim, in sun dawo gida dan su samu abin da za su karantar da mutane. To amma dai abin da yake da muhimmanci, akwai abubuwa guda biyu anan: akwai maganar jihadi, akwai maganar me? Akwai maganar neman ilimi. To sai kuma Qur'ani ya sake nuna mana wani division of labor din a daidai kuma babin da yake da alaka da jihadi, wanda shine kuma yake da alaka da dukiya. Allah ta'ala ya ce: "Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah." Wannan yana da kyau mu yi nazari sosai. Wannan shine division of labor kenan a musulunci, ko ba haka ba? A samu wasu yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, waɗanda za su tafi kasuwa, da kasuwar ƙauye da kasuwar birni da international market. Yadribuna fil ardi, su bazama a bayan ƙasa. Me za su yi? Neman kuɗi, neman dukiya. Yabtaghuna min fadlillah, domin a cikin Suratul Juma'a Allah ta'ala ya gaya mana me yake nufi da fadlullah da yace a nema: "Wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Kaga sai Allah ya kira dukiya anan da sunanta mai kyau, cewa falalar Allah. Wannan falalar Allah, Allah ta'ala ya ce ya kamata a samu wasu qatiluna fi sabilillah, wasu kuma sun fita suna yin jihadi. To mu abin da ya kamata a ce a daidai lokacin da wasu suke nan suke neman ilimi, ko li yatafaqahu fi din, su Malam Umar kenan, sai su je su nema mana ilimi, ko ba haka ba? A samu wanda suke fita jihadi, masu tafiya da'awa, masu yin jihadi. To a daidai lokacin kuma ya kamata a samu kuma waɗanda suna nan suna neman kuɗi. Amma kuma kowa zai nemi dukiya gwargwadon abin da zai biya bukatunsa, ya yaye wa kansa taskun rayuwa, kuma ya taimaki addinin musulunci. Dukiya tana da muhimmanci a rayuwa. Ba wanda yake bukatan a gaya masa cewa da dukiya ake cin abinci, da dukiya ake sayan abin da za a sha, da dukiya ake sayan tufafi, da dukiya ake bukatan duk abu, ake biyan dukkan wata bukata. Shi yasa Allah ta'ala ya kira dukiya a matsayin kashin bayan rayuwa. "Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa." Kaga Allah ya kira dukiya a matsayin kashin bayan rayuwa. Kaga wanda yake raye ya riga ya san cewa duk abin da zai yi yana buƙatan dukiya. Kaga an yabe ta anan kamar yadda a can aka kira ta da falalan Ubangiji. Haka kuma Alqur'ani ya kira dukiya da sunan alheri. Waye baya son alkhairi? "Wa innahu li hubbil khairi la shadid." Dan adam yana da matukar son dukiya. "Kutiba alaikum idha hadara ahadakum al maut in taraka khairan alwasiya." Anan ma an kira ta da me? Da alheri. To wannan alherin shine kashin bayan rayuwa. To shi yasa tunda shine kashin bayan rayuwa, sai ya zama musulunci ya ba da ƙofofi da yawa da ya halatta wa mutane hanyoyin da za su bi su nemi dukiya kuma su yi amfani da ita su ci moriyarta. Shi yasa idan ka shiga Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka samu wadatacciyar shiriya dangane da abin da ake cewa economic activities gaba ɗaya, daga farkon su har ƙarshe. Shine production, distribution, consumption and exchange. Su ne dama, su ne in ka shiga ajin economics za a gaya ma. Akwai ɓangare na farko, shine production. Production shine intaj, al-intaj kenan ko, samar da abubuwan rayuwa, abubuwan buƙatar rayuwa. Wannan ɓangare na production ya ƙunshi production na goods, kaya, ko production na services, waɗansu ayyuka da mutane suke da bukata. To Ƙur'ani ya yi magana akan duka irin waɗannan. Ba mu buƙatar mu yawaita, mu tsawaita akan wannan, amma dai ina so in nuna mana wato wannan babin shimfiɗa, mu gane cewa babin tattalin arziki yana da matakai. Akwai ɓangaren da ya shafi samar da kayayyaki, kamar noma a samar da abinci, kamar ƙere-ƙere don a samu kayan sufuri, kamar ƙera kaza, duka wannan production ne. Ina fata an gane. Abin da jiya babu shi, yau ka samar da shi, ko dai ta hanyar ƙirƙiro sabon abu, ko ta hanyar yin amfani da wancan da wancan ka haɗa, sai a samar da wani abin da zai kashe wata buƙatar mutane. Ina fata an gane. To galibi idan zan yi birki a nan kafin na je gaba, galibi tunaninmu idan aka yi magana akan abin da ya shafi neman dukiya, tunaninmu yawanci ya fi tafiya kan production. Idan muka je misali abin da ya shafi agriculture, a agriculture akwai production, samar da abincin. Misali mutum ya je gona ya yi noma, kaga production yake, ya yi noman masara Ko gero ko wake ko gyada ko dankali, wannan producer ne, kai production kake. To amma akan abin da ya shafi agriculture akwai production, akwai, amma akwai mataki na gaba: processing, ko ba haka ba? Packaging, marketing, wane ne, ko ba haka ba? Canza shi daga wani mataki zuwa mataki don a ƙara inganta shi. Wannan shi ake cewa value chain. Wato akwai wata sarƙa da take da wato doguwar sarƙa ta ƙoƙarin ƙara bunƙasa abin da aka yi producing ɗin don ya amfani mutane. To akwai production a cikin ayyukan tattalin arziki, akwai abin da ya shafi production, akwai abin da ya shafi distribution. Distribution kuma shine yaya za a yi bayan an samar da abun, waɗannan abubuwan su yaɗu, su barbazu cikin al'umma, su isa duk inda ake bukatansu. Wannan ma akwai mutane da akwai hanyoyi da yawa da mutane za su iya a wannan gabar. A nan wasu suke cin abinci. Bacci yake yi a lokacin da ake noma, ko ba haka ba? Ya namu billaili, ya yi ta baccinsa sai ran da aka yi girbi. To shi kuma daga lokacin kasuwarsa take farawa. Ina fata an gane. To akwai wannan babi ɗin. To sai kuma ba akan wannan nake magana ba, don haka ina yi ne shimfiɗa don mu fahimta. Sai kuma abin da ya shafi exchange, shine saye da sayarwa, wannan ya bada kaza ya karɓi kaza. Ina fata an gane. Akwai wannan babin. To sai babi na ƙarshe shine consumption. Consumption shine istihlak, ko mutum ya karɓa dan wato yayi amfani da abun kai tsaye. To a economics suna gaya mana cewa production is incomplete until it reaches the final consumer, ko cewa in dai kai producing abu, baka gama production ba har sai ya isa ga wanda zai amfani da shi. To wannan galibin mu mu consumers ne, ba producers ba. To idan cikin al'umma ya zama waɗanda suke ci su suka fi masu samarwa yawa, me za a samu? Za a samu karanci, ko ba haka ba? Sai a samu wato abin da ake cewa abin nan scarcity, shine abin da kuma shine babban matsala ta tattalin arziki. Inda muna magana ne akan fahimtar tattalin arziki, da sai mu faɗaɗa akan wannan. To wannan al'amari, wannan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci mu fahimce su, shi yasa na yi magana a kansu. To hanyoyin da ake bi a nemi kuɗi suna da yawa, kuma su muka zo ji, ko in ji Malam Umaru. Daga ciki akwai wata hanya guda ɗaya wacce kusan dukkan yawancin matasa ita suka sani, suke tunani, shine neman aiki, ka yi aiki a ƙarƙashin wani, ko dai a ƙarƙashin gwamnati, wanda galibi tunanin yake tafiya can, tunani ya fi tafiya, in yi firamare na ko in yi sakandare na shekara 12, in je ni jami'a in shekara 4. Kaga shekara nawa kenan? Eh, shekara nawa? Kaga jami'ar ma ba za ka ce shekara 4 ba, sai dai ka ce in an baka admission shekara nawa za ka yi, ka ce 4 plus x. Value x in za a yi determining ne, because x in what determines the x shine yajin aikin, ko ba haka ba? Yawa. So the value of x will be determined by yawan yajin aiki da aka yi, ko ba haka ba ne? To ran da ka gama shine za ka samu value x din. To kai wannan, ka zo ka yi shekarun nan kana karatu, ka gama, sannan ka zo ka yi hidimar ƙasa, ka gama. Duk burinka ka gama, ka zo ka samu aiki a local government ko a state government, ana baka 32,300 da kobo 3.5, ko ba haka ba? Idan wata ta ƙare sai a ɗauka a baka, in an ga dama a miƙa maka, in an ga dama a hana ka. To matsalar wannan hanya ce mai kyau, amma matsalar ta babba shine rashin samuwar aikin. Aikin babu shi, gashi kuma ƙarancin salary, gashi da cinyewa mutane lokaci, gashi kai bawa ne. Shi yasa in an zo, me ake kiranka? Sunanka civil servant. Servant kuma a turanci shine waye? Bawa. Me yasa ka zama bawa? Saboda sai yadda aka yi da kai. In a wata jihar kake, irin cikin jihohin arewa inda ba a promotion, sai kai shekara 20 ba a ƙara maka komi ba, kana nan ka zama jirgin dankaro. Kuma iyali na ƙaruwa, nauyi na ƙaruwa, farashi na hawa. Shi tsari na salary an yi shi da tsarin cewa kowane shekara za a maka abin da ake cewa annual increment, ƙarin kuɗi na shekara-shekara. Ina fata an gane. Sannan bayan ka yi shekara 3, akwai abin da ake cewa promotion, za a ƙara maka daraja. To shi kuma idan aka maka promotion, To kuɗaɗe za a ƙara maka masu ɗan kaurin da suka fi wanda ake ƙara ma na shekara-shekara. Manufar wannan ƙare-ƙaren da ake na shekara-shekara da kuma wanda ake bayan shekara 3, saboda a magance aƙalla manya-manyan matsaloli ne guda biyu. Matsala ta farko ita ce matsalar inflation, hauhawan farashi. A galibi farashin kaya yakan ƙaru kusan kowane shekara. To ƙarin kuɗin da kake samu zai iya magance maka wannan ɓangaren. Ina fata an gane, ɗan ƙarin da aka maka zai taking care na wannan. Matsala ta biyu ita ce gidanka ana fatan, ana tunanin ya ƙaru. Idan jiya baka da mata, yau kana da ita. Idan jiya ɗanka ɗaya, yau kana da biyu ƙila. Idan ‘ya'yanka jiya baka da mai zuwa makaranta, yanzu kana biyan school fees. Idan jiya ɗaya ne yake zuwa makaranta, watakila bana sun zama biyu. Bukatu suna ƙaruwa, don haka kana buƙatan ƙarin kuɗin shiga. To shi yasa ko mutum kasuwanci yake yi, wanda yana da kyau idan watar muna magana ne kawai specifically akan kasuwanci, daga cikin kurakuran da mutane suke a cikin 'yan kasuwa shine ba su da yi wa kansu annual increment. Ina fata an gane, ba su da tsari na annual increment. Kawai yana tattasai da tumatur. Akwai wanda na sani tun ina ƙarami, na san shi na sai da tattasai da tumatur ne. In ka zo kuma haka za ka gan shi bayan shekara 20 yana nan, teburi ne guda ɗaya. Irin wannan teburin da aka buga shi tun shekaru kaza kaza, ya koɗe, ya yi blue, daga baya ya yi yellow, ya dawo baki, ko ba haka ba ne? Ya zama har ya cinye rabin sa nan. Kuma tun lokacin abin da yake sayarwa, yana sai da tattasai da tumatur ne, kuma a jarinsa rabin kwando ne, kuma har yanzu ya tsaya akan rabin kwando, ko ba haka ba ne tunaninmu? To wannan a taƙaice dai salarin kana buƙatan wannan ƙari ɗin, to shi yasa ake maka abin nan. To amma kamar yadda na faɗa, matsalar akwai rashin samuwa, akwai matsalan ƙarancin salary, sannan kuma daɗewa da mutum yake yi da rashin tabbas ɗinsa, domin gwargwadon yadda lokaci yake tafiya, sai nauyi ya gama cika maka, sai kaga kuma wai akwai wani abu da ake cewa retirement. To shi ko retirement, babu tashin hankalin mutum kamar retirement. Me retirement? Shine abin da kake samu jiyan nan, yanzu ka bar samunsa. In kai sa'a, za ka dawo gida a dinga baka kashi ɗaya bisa ukunsa da sunan fansho ko wani abu makamancin wannan, shi ma kuma baya zuwa. To ta yaya mutumin da dama abun bai ishe shi ba, kuma yanzu kuma ya zo yana ya rasa shi? To sai kaga mutane hawan jini ya kama su, wane ne yayi mai ɗinsu, shikenan sai kaga sun zama intaha, ƙarshen ƙawa'idi. Bayani ya zo ya canza, in ba illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum, ko ba haka ba? Sai wanda, amma amfaninsa kuma yana da amfani. Na farko dai, wanda yake aikin gwamnati yana da garantin samun kuɗi. Ko ana ruwan sama bai fita ba, ƙarshen wata zai samu me? Zai samu alert, ko ba haka ba ne? Kaga yana da wannan nau'i na me? Na garanti. In bai da lafiya ma ana biya. To sannan kuma ga wanda yake da tunani, yake da hikima, yake so ya yi dabarar gina tattalin arzikinsa, ya fita daga zama wannan servant ɗin, to wannan aiki zai iya zama masa matakalan farko, matakin farko na gina jari. Idan yana da fiƙihun gina tattalin arziki, zai iya amfani da wannan ya dinga yin wata ajiya ta musamman har ya gina wani jari, yana koyon wata sana'a. Sai yana abin da wani marubuci da yake da ƙwarewa akan abin da ya shafi harkan abin da ake cewa financial literacy, Robert Kiyosaki, kafiri ne amma yutil hikimata man yasha'u, ko yake cewa abin da yake kira mind your own business. Ko da kana aikin gwamnati, sai ya zama akwai kana fitar da wani abu daga cikin kuɗin aikin gwamnatin, kana gina jari, kana koyon sana'a, kuna girma tare da me? Da sana'arka. Lokaci zai zo wanda zaka ga abin da kake samu daga business ɗinka ya tattaka, ya ninninka abin da kake samu daga salarinka. In mutum mai wannan hikimar ne, to zai iya samu. Abin da kawai zaka sani shine babu mutumin da ya taɓa yin kuɗi kuɗi sosai cikin masu kuɗi sosai da aikin gwamnati. Saboda in mutum yana matsayin darekta ne, ka je ka tambaye shi salarinsa ko ya kai 100,000 a jiharka, ko ba haka ba ne? Ka je ka tambaya ka ji. To kaga aiki in na gwamnati ne, amma akwai aiki kuma da ya shafi na kamfanoni da sauransu, da wasu manya-manyan kamfanoni. Kamar yanzu misali wanda yake aiki da manya-manyan kamfanoni, to za ka samu zai iya samun kuɗi, amma shi ma ya yi kuɗi, ba wai yana samun kuɗi wadatattu ba, sai dai in ya yi amfani da wannan kuma yana yin wani business. Ina fata an gane, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Da haka dai hanya ta farko ita ce me? Hanyar aiki a ƙarƙashin wani. Mutane da yawa suna yi. In ka ɗauki Najeriya, Za ka ga misali, ai akwai mutanen da suke aikin gwamnati, musamman a wasu manya-manyan parastatals na federal government, wanda suna samun kuɗi da yawa. To su ɗin kansu, in dai biyan bukatu ne kaɗai, ba wai suna amfani da wannan suna jujjuyawa ba, ba lalle ba ne mutum ya zama cikin masu kuɗi sosai. Shi yasa za a gaya ma kashi 90 ko sama da haka bisa ɗari na waɗanda suke samun kuɗi, suke yin kuɗi, in fa kusan kashi 100, kamar da wanda suka yi bincike suka tabbatar, in dai ba shi ma da yake ka aikin kuma yana yin abu na biyu da muke son yin magana, shine business ba, to ba lallai ne mutum ya zama mai kuɗi ba. Da haka in kana so ka yi salafiya, ka zama Abubakar da Abdurrahman bin Auf, to sai dai ka yi tunani bayan kana wancan, ka yi amfani da shi a matsayin mataki na farko, sai ka je mataki na biyu, shine abin da ya shafi wato business, shine kasuwanci, entrepreneurship, business. Shi business a nan za mu yi magana a kansa, watakila zai iya ɗaukan ɓangarori guda biyu, duk da cewa in mun ga dama za mu iya bambanta su tun daga nan. Amma dai mun ce kasuwanci ko sana'a, wajen Bahaushe suna da bambanci ko? Sana'a ita ce abin da kake yi da hannu, ka koyi wani ƙwarewa, ka samu ƙwarewa a fannin wani abin da in an yi shi ana samun kuɗi, kamar tela, kamar makaniki, ko ba haka ba, kamar kaza, kamar mai gyaran kwamfuta, bari mu zo na modern modern ko, kamar mutumin da yake haɗa gyaran waya, ko mutumin da yake software kaza, yake developing software, duka wannan kaga sana'a ce. Ko mutumin da yake harkan yin POP ko tiles, wanda wasu abubuwa ne waɗanda mutane suna samun maƙudan kuɗi da su a yanzu, mutane suna samun kuɗi sosai da su. To wannan na daga cikin abin da mutum zai iya yi. Abu na biyu shine kasuwanci, shine wannan theory Abdurrahman bin Auf na "Dullani ala suq", nuna min inda kasuwa take. Ana gaya maka cewa ko tun lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kasuwanci, ko ba haka ba? Ya haɗa musharaka, mudaraba da shi da Nana Khadija radiyallahu anha, ana tafiya wani gari, international business, ana zuwa yin business a ƙasashe. To wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman abin da yake kawo kuɗi. Kuma galibin waɗanda zaka ji an ce masu kuɗi ne na gaske, to su ne waɗanda suke yin business, ko dai business ɗin da suke yin sa wato da hannu na sana'a, ko wanda suke offering services. Domin kamar da na faɗa, za ka iya, inda nake lokacin da nake magana akan production, akwai production samar da kayayyaki, shine production of goods, amma akwai production of services. Wanda ya ƙware ya zama likita ko ya zama lauya, kaga professionals kenan ko ya zama professor, waɗannan su me sana'ansu, me suke sayarwa? Kaga suna sayar da service ne, wani abu ne wanda yake intangible, ba a ganin sa, amma ana jin sa a jiki, ko ba haka ba? In kana so ka fahimta, ka yi rashin lafiya, za ka gane cewa likita yana sayar maka wani abu. Ai ba kaya ya baka ka biya shi ba, amma nawa za ka ɗauka ka biya a lokacin da consultant ya ganka in ka je wani asibitin? Sai ka ji an ce ya je wani asibiti ya biya miliyan kaza. To daga cikin wannan na daga cikin hanya da ake samun kuɗi mai yawa a ciki, musamman da yawa daga cikin professionals. Idan da muna magana ne akan alaƙar ilimi da kuma ƙwarewa on one hand, wato alaƙar ƙwarewa, ilimi, zurfin ilimi da neman kuɗi, wanda maudu'i ne da ya kamata a ce wata ran za a yi magana a kansa, da na ba da misalai masu yawa kan abin da wa'annan Yahudawa da muke karanta labarinsu, muke ganin su yadda suke cutar da mu, irin matakan da suke bi wajen mallake tattalin arzikin duniya suke riƙe shi. Daga cikin abin da suke yi shine wannan abin da ya shafi professional businesses, su kware akan wani ɓangaren abin da dole rayuwa sai da shi za ta tafi. To sai kaga mutum yana samun kuɗaɗe maƙudai. Daga cikin hanyoyin da aka fi samun kuɗi akwai ilimin, akwai wato lauya. Lauyoyi suna da hanyoyin samun kuɗi masu yawa na halal. Yawanci a cikin al'umma mun an ce lauya, sai a ɗauka cewa kawai a je kotu a yi musu ne, a yi rashin gaskiya, a kare marar gaskiya. Ba haka ba ne, ba a nan ake suke samun kuɗi ba. Wanda yake wannan baya samun kuɗi, amma akwai abin da lauyoyi suke wanda suke samun kuɗi mai yawa. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ya kamata a ce mutane suna bi suna samun kuɗi. Bari ba da ɗan bayani takaitacce. Akwai wani Bayahude da ya rubuta wani littafi. Yana da kyau ka karanta littafin domin ka ga yaya wasu suke yi suke mallake tattalin arzikin duniya. Ya rubuta, Stephen manene sunan shi, Ba Yahude ne na Amerika, ya rubuta littafi The Jewish Phenomenon: Seven Keys to the Enduring Wealth of a People. Ya faɗi matakai guda bakwai, wasu dabaru guda bakwai waɗanda da su ne Yahudawa suka ya zama suna da dukiya fiye da yadda kake tsammani, kuma ba yadda aka iya da su, kuma su suke jujjuya akalan tattalin arzikin duniya. A Amerika yake ba da misali, su suke jujjuya ta. Ana gaya maka idan aka ɗauki, wato sai ka je sai ka ga kashi 40% na waɗanda suka fi kaza, suka fi kuɗi a Amerika, sai a ce ma Yahudawa ne. Kashi kaza wanda suka fi kaza, sai a ce ma Yahudawa ne. Daga cikin abin da suka faɗa, abu na farko da ya yi magana shine ya ce key na farko na dukiyansu shine sun fahimci cewa mafi muhimmancin abin da yake kawo kuɗi shine ilimi. Ilimi, da ilimi ake neman kuɗi. Ko ba haka ba ne? Yau gishiri in ba kai ba miya. Ilimi mai gyaran zamani. Shi yasa ya ce a cikin al'ummar Yahudawa sun yi ittifaƙin cewa ba a tattaunawa cewa yaro zai je college ko ba zai je ba, sai dai a yi maganan me zai karanta. Abinda suke karantawa kuma lauya, likita, sai kuma economics, business, tattalin arziki, sai kuma abubuwa, sai pharmacy, waɗanda suke da alaƙa da wannan. Har ya ba da misalin, ya ce wata mata Bayahudiya tana tafiya akan hanya, sai tana tafiya da yara guda biyu. Sai aka tambaye ta, "Wayannan yaran naki me sunansu?" Ta ce wani. Ta ce, sai tambaye ta, "How old are they? Shekarunsu nawa?" Ana tambayanta sai ta juya, sai ta ce, "The doctor is three and the lawyer is two." Kun gane? Wato shi likitan shekaransa 3, lauyan kuma shekaransa 2. Tun suna shekara 2 da shekara 3 sun yi ittifaƙin cewa kai zaka zama lauya, kai zaka zama likita. Domin me? Ka taba ganin likitan da bai da aiki? Babu. Ka taba ganin lauyan da bai da aiki? Babu. Don haka a nan na daga cikin hanyoyin neman kuɗi waɗanda muke sakaci da su, course ɗin da mutum zai karanta in boko zai yi, me zai karanta? Shin course ne wanda yana rataye da sana'a tun ajin farko ko ba shi bane? Wanda ya je jami'a ya karanci business administration, ko ya karanci economics, ko ya karanci accounting, ko ya karanci pharmacy, ko ya karanci medicine, ko ya wani wasu daga cikin engineering ɗin wanda kai tsaye, misali yanzu civil engineering, courses ne waɗanda karon farko ba wai zaka dawo ne ka jira wani ya baka aiki ba. A karan kanka in kana so zaka zo ka kafa business ɗinka, kai ma ka yi employing ɗin wasu, ka ɗauki wasu aiki. Da haka wannan na daga ciki. Sai kuma business na saye da sayarwa ko kafa kamfani, duk yana cikin abin da ya shafi business. Da yawa daga cikinmu idan ka zo wataƙila ka nemi wannan littafin, shi ma na wani bature ne, yanzu shi nake karantawa, ban gama karanta shi ba. Da suka shekara 6 suka yi suna research akan sunan littafin Built to Last. Built to Last. Sun yi bincike ne akan kamfanoni waɗanda ɗaruruwan kamfanoni, shekara 6 suka yi suna bincike, suna gano su don su gano wai abin da suka kira successful habits of visionary companies, kamfanonin da suka fi kowanne kamfanoni girma a duniya. Kuma daga cikin criterion abin da suke dubawa su tabbatar da girman kamfani shine kamfanin sai ya yi sama da shekara 100 da wani abu yana raye. To abin da nake so, lesson din da nake so shine mutane suna kafa business su fara shi, kaga kamfani ya yi shekara 200, 300, yana ɗaukan, yana da branches a ƙasashe 100, yana da branches guda dubu kaza, yana da ɗaukan ma'aikata a ce maka 100,000 kaza ma'aikatansa. Saboda me? Kuma mutum ɗaya ne ya fara shi. Saboda tun lokacin da ya zo farawa, kasuwa ce da ya fara da manufar ta bunƙasa, ta haɓaka, ta ci gaba. Ba kasuwar mu bace ta cewa da magariba mu gariba, ko ba haka ba? Kasan shi Bahaushe in zai kasuwa, dama an ce magariba ya yi kama da cewa mu gariba, shikenan da magariba mu gariba. Shi yasa tattasai da tumatur yake sayarwa. Saboda me? Abinda Bahaushe yake cewa ture kaza kwashe kwai, ko ba haka ba? Sha yanzu magani yanzu. Shine irin business ɗinmu. Ba wanda yake kasuwa, saboda ka san shi Bahaushe ko me zai yi baya yin sa da buri galibi. In nace Bahaushe yana nufin Hausa Fulani, musulmin arewa, ko ba haka ba? Idan makaranta zai je, ba yana yin karatu ne don ya zama shehi ba, a yana neman na sallah ne. Ko ba haka ba? Idan kasuwa zai yi, yana neman me? Na cefane, na cin abinci.
Ko ba haka bane? Idan kaza zai yi haka, ba mu da wato tunani da buri a rayuwa. Kuma Sayyidina Umar ne zai ajiye sahabbai, ko ba haka ba, ya ce musu tamannau, ku yi buri babba. Musulmi ana so ya zama yana da buri, illa iyaka kada burinsa na duniya ya kau da shi daga babban burinsa na lahira. To lahiran ma ba mu da burin, ko ba haka bane? Lahiran ma ba mu da burin. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam yana mana duk abun da kake nema to ka nemi samansa. Inna Allaha yuhibbu ma'aliyal umur wa yakrahu safsafaha. Allah abun da yake so ka je sama, ba yana son kana dan gefe gefe bane. Shi yasa an in zaka roki aljanna sai a ce ka nemi mai alfirdaus. To haka ake so mu zama. Da haka dai business ka yi shi da tunanin cewa zai dinga bunƙasa yana haɓaka, ba da tunanin cewa zan yi shi don in samu cefene ba. Ya kamata idan lokacin da mutum zai yi business, lokacin da zai fara business, ya zama kana da plan, kana da tunanin daga nan zuwa lokaci kaza zai kai kaza. Za mu yi magana akan wannan insha Allahu a baya. Da haka dai business da sana'o'i, kashi sama da 90% na mutane a duniya a nan suke cin abinci. Da haka ba ana cin abinci bane a gwamnati. Yan uwa, ku sani matasa, yanzu jihar Gombe tana da population ɗin da ya kai 3.5 million people. Mutane sun kai miliyan 3.5 akalla, plus or minus. Amma ka je ka bincika ma'aikatan gwamnati na state da kuma na 11 local government mu gaba ɗaya ba su kai 50,000 ba gaba ɗayansu. Ka danna a calculator ka gani, 50 over 3.5 million multiplied by 100, how many percent da aka samu? Ya kai 1% na ma'aikatan? To ashe kenan aikin gwamnati ba shi yake rike mutane ba. A kara makalla, ka je kasuwa yanzu, idan ka je kasuwar Gombe, shaguna nawa ne a wajen? Mutum nawa suke cin abinci kina kenan a zaune a shago? Mutum nawa kenan masu shago kenan da shi da yaransa? Inda za ka yi lissafi, shaguna sun kai 1000 a kasuwa? Wane 1000? Ko ba haka ba? Da haka idan shaguna 2,000 ne, in akwai mutum bibbiyu, mutum nawa aka ɗauka? To a nan za ka tsaya da tunaninka ne, nan ne kaɗai kasuwar? To ba wannan ba, akwai wanda aikinsa shine yana tsaye a wajen, idan an sayi kaya ya tura, shi ma he is employed by wannan shagon. Akwai wanda aikinsa kaza. Mutanen da suke ci da kasuwan Allah kawai san yawansu. To shine ribar kasuwanci. Amma shi ma'aikacin gwamnati dama in ya ga alert ɗinsa, alertiology 101, ko wani course ne sabo, akwai wanda baya son wannan course, akwai wanda son cin wannan course alertiology ko yawa. To almuhim dai wannan yana da kyau mu fahimta. Don haka abin da muke so, idan muna so mu fita daga talauci a matsayinmu na al'umma, sai mun gane cewa real dukiya ana samun sa ne a kasuwa da sana'o'i. Wannan hanya ta biyu kenan. Hanya ta uku, bayan na yi magana akan aikin gwamnati, na yi magana akan business wanda kuma rataye-ratayensa guda biyu, sai abu na uku shine abun da ake cewa investment. Investment yana da bambanci da business normal. Shine sanya hannun jari cikin wani kasuwancin da ba lallai kai ne kai tsaye kake gudanar da shi ba, amma wani abu ne wanda yake mai cin dogon zango, mai cin tsawon zango. Ana jujjuya dukiyar, ana tara dukiyar matakila mutane da yawa, ana jujjuyawa, musamman a kamfani, ana yin babban abin da mutum ɗaya ba zai iya yinsa ba. Ina fata an gane. Galibi manya-manyan kamfanoni da muke gani, tsarin da ake da shi shine na hannun jari, shine mutane suna sayan shares, an haɗa kuɗin mutane ne da yawa. Akwai kuma investment ɗin da lallai yawan ba lallai mutane da yawa sosai bane, tunda akwai public company, akwai private company. Zai iya yiwuwa kai da abokananka ne kuna so ku yi wani business, kuna so ku kafa wani kamfani, ku yi investing a ciki, ya zama kun ɗauki wasu aiki suna juyawa, ku ne ogogi, kuna gida kuna bacci, kuna duba result ɗin me yake faruwa, kuna karban alert a ƙarshen wata. To wannan dai kam yana daga cikin mafi girman hanyoyin da ake yin kuɗi da su, domin kasuwanci ne wanda gwamnati ma tana da interest a kai, don yana ɗaukan ma'aikata da yawa, yana kaza. Zai iya yiwuwa kuma wannan investment ɗin ba lallai na irin sanya hannun jari a wani wuri bane babba, amma akwai kuma hanyoyi da dabaru na sayan assets, investing a sayan assets. Shine ka sayi kadarori waɗanda suke bunƙasa, suke girma, zuwa wani lokaci farashinsu ya hauhawa, ka samu riba. Galibin masu kuɗi a duniya, Ko in ce da yawa daga cikin masu kuɗin da muke jin su a duniya suna da alaƙa da irin wannan investment ɗin, sayan asset, kadara wacce take maimaitu, take kuɗin farashin da yake hauhawa, sai su sayar, kamar fili, kamar gidaje, wanda ake cewa real estate. Duk yana cikin abin da ya shafi investment ɗin da mutum zai iya yi. Ka je ka tambaya, za ka ji mutane suna ce maka arziki na ƙasa, ko ba haka ba ne? Za ga mutum yana hanassin hadithi, za ka ga mutum ya fara aikin gwamnati, idan da yana da fiƙihu, ko ba haka ba? Fiƙihun dukiya kenan, ba fiƙihun abin nan ba, ko? Yawa, a fiƙihun ma ka san akwai babin kitabul buyu, shine ba ma isowa kansa yawanci, sai mu tsaya a sifatu salatin nabi, ko mu yi babu kitabul salati a kawaidi, sai mu yi sifatu salati nabi, mu yi kaifiyatu salati, mu yi kaza, alhamdulillah, amma ba a zuwa buyu. To in yana da fiƙihun irin wannan, lokacin da kake aiki, idan ka je wani wuri sai a ce maka ga nan wurin nan ana sai da filaye 30,000. Ha, a wannan ya yi gefen gari. In kana da fiƙihu, saya za ka yi. Idan ka saye shi yanzu nan Federal Lowcost, da 99% na wanda suke nan ba san cewa Federal Lowcost a 2000 ana sai da filaye 5,000 ne a Federal Lowcost, ko 6,000 ko 7,000, ko ba haka ba ne? Akwai wanda muna magana da shi, ya ce wallahi yana shigowa, dan Kumo ne, ya ce yana shigowa gari da 100,000 cash a cikin a wayas abu na yana zara yana kashewa. Aka ce masa sai fili, ya ce kai Allah, wannan yashin me zan yi da wajen nan? Saboda babu hangen nesa, ko ba haka ba? Me zan yi da wajen nan? Yana zara yana kashewa. Kwanan nan yayi aure, bawan Allah, haya ya kama a Federal Lowcost, ta gefe gefe can ya kama haya, bai da fili a wajen. Amma yanzu Federal Lowcost shiga da miliyan 20 za ka samu fili? Zai yi wuya. Akwai wanda ma'aikaci ne a wata daga cikin ma'aikatun jihar Gombe, na san shi, matashi ne, ƙani ne a wajenmu. Ya je shi can wurin da yanzu ake cewa Dubai ɗin nan, lokacin da suka ci gado shekara 10 ko waye da suka wuce, ya sayi filinsa dubu ko 5,000 ne ko nawa ne shi ma, ko wani abu makamancin wannan a wajen. Gini ya kewaye shi, ya yi waye. Kwanakin baya, shekara 2 ko 3 da suka wuce, ya leka wajen, aka je ga wuri, aka ce wuri, aka ce masa miliyan 4. Ya ce a ku ƙara dai. To kaga wannan ma wani nau'i ne na tunanin da yawanci, wato business, yin kuɗi yana buƙatan fikihu da hangen nesa da haƙuri. Abinda ake cewa delayed gratification shine mutumin da yake samun cin nasara ko a kasuwa ko a investment shine mutumin da bai da gaggawa, yana bin abubuwa a hankali, sannu sannu, mataki mataki, ba dan sha yanzu magani yanzu ba. Don haka daga ciki akwai sayan kadara, akwai sa hannun jari a kamfanoni ko a wani business ɗin da wasu suke yi mai ƙarfi. Sannan akwai abin da ya shafi yin musharaka, inda musharaka shine wannan ku haɗu wani da wani da wani, sai ku haɗa kuɗin ku, saboda akwai wani kasuwanci wanda shi wannan kasuwancin ko dai yana buƙatan jari mai yawan da mutum ɗaya ba zai iya ba, ko yana buƙatan ƙwarewa wacce mutum ɗaya bayi da ita, ko yana buƙatan kula mai yawa wanda take buƙatan mutane da yawa, sai ku musharaka, abin da ake cewa partnership. Ku biyar ko 10, wannan yana buƙatan jari miliyan 10, sai wannan ya bada miliyan 1 ko 300,000, wannan ya bada dubu ɗari kaza, sai ku haɗa. Idan kuka haɗa, sai ku yi ittifaki cewa za a dinga yi irin wannan business da kuke yi. Sai ku ɗauki wani, ko dai daga cikinku ko daga waje, sai ya dinga yin business. Sai ku yi ittifaƙin cewa ga yadda za a raba riba, ko dai ku yi ittifaki cewa duk abin da aka samu na riba za a yi shi gwargwadon kowa abin da ya sa. Wanda ya saka 300,000, wannan ya sa abin da aka sa hannun jari miliyan 1 ne, wannan ya sa 300,000, wannan ya sa 400,000, wannan ya sa 200,000, wannan ya sa 100,000. Shikenan, sai ku zo ku ce wanda ya sa 100,000 zai sa ɗauki 1 over 10 na ribar da aka samu. Kaga za ku yi ittifaki akan wannan. Za ku yi ittifakin cewa kuma a'a, duk da cewa ni na sa 300,000, wani ya sa 200,000, kuma 500,000 ce jarin, amma na yadda shi ya ɗauki 100,000, ya ɗauki 1 over, ya ɗauki 50%, ni na ɗauki 50%. Almuslimuna ala shurutihim. Abinda ba za ku yi ba shine in an zo raba faɗuwa, to nan kan dole a koma daidai a shari'a musulunci, a fiqhun musulunci. In an zo raba riba, to nan kan daidai gwargwadon abin da ka saka shi za ka ɗauki. Ai faɗuwa kenan. In an zo raba faɗuwa, kowa zai ɗauki daidai gwargwadon abin da ya saka ne na faɗuwa. Ina fata mun fahimci wannan. To daga cikin abin da ya sa ba ma iya yin kasuwanci ya bunƙasa a cikin al'ummarmu shine ananiya, yi ni kaɗai. Ba za ka haɗu kai da wane da wane ku yi ba.
Yin haɗuwanku ku yi tare, ni da wani da wani, in muka haɗu muka yi, to yana da albarkan yadullahi ma'al jama'a, albarkar cewa kun haɗu kuna da yawa. Ilimin wani da na wani ba zai zama na ɗaya da mutum, two good heads are better than one. Sannan kuma saboda ba naka kai kaɗai ba ne, akwai na wani da wani. In kai mai tsoron Allah ne, kana da kula da cewa in kai sakaci ya shafi na wancan. Sannan kuma tun da kai ma kana da ido a kai, ba za ka bari wani ya ma wasa da shi ba, saɓani in kai kaɗai ne. Don haka musharaka na daga cikin hanyoyi, kuma tana taimakawa in baka da jari, ta hanyar musharaka za ka iya samun jari wanda za ka yi business. Kamar yadda musharaka kala-kala ce, akwai musharaka, akwai nau'in musharaka wanda yake mudaraba ne. Mudaraba shine wane yana da ƙwarewa, wane kuma yana da kuɗi. Shi wane da yake da ƙwarewa bai da kuɗin da zai kasuwa, amma fa ya iya juya, yana da amana, ya iya juya kasuwa, ya san lungunan kasuwanci. Shi kuma wane yana da kuɗi, bai da lokacin da zai business, bai da ƙwarewa. Sai mai kuɗi sai ya ɗauki 500,000 sai ya ce, "Wane, ka je ka mana kasuwanci." To wannan kasuwancin da zaka je ka mana akan abin da ka ƙware, sai ku yi sharaɗi da ittifaki, ko ba haka ba? Duk abin da muka samu na riba, kai zaka ɗauka kashi kaza, ni zan samu, ni zan ɗauka kashi kaza. In an samu faɗuwa, to a wannan kuma wanda ya sa kuɗi shi zai ɗau asara gaba ɗaya, amma da sharaɗin idan ya zama ba tare da sakacin mai gudanarwa ba ne. An gane? To kuma a wannan tsarin ba zai ɗauki kuɗi yana biyan kansa ba a ciki, domin ai mun yi ittifaki ne cewa daga ribar da aka samu ne za mu baka. Don haka za ka je ka wahala, ka ɗau lokaci ka yi wahala, idan aka samu riba to sai ku raba. Idan kuma ba a samu riba ba, kaga kai ma ka riga ka yi asaran wahalanka da lokacin da kasa da kaza, shi kuma ya asaran kuɗin da ya sa. Mun fahimci wannan? Kaga wannan ma na daga cikin dabarun da ba ma yi a kasuwanci, shi yasa kasuwancin mu ba sa bunƙasa. Sai sau da yawa zaka ga wane da wane suna business, yan gida ɗaya ne ma, business iri ɗaya suka gada, amma wannan yana yin nasa, wancan yana yin nasa. Wannan yana fama jari ya masa kaɗan, wancan yana fama jari ya masa kaɗan. Wannan ina fata mun fahimta, ba za su iya zuwa tare su yi tunani, su yi bunƙasa, su haɗa jarinsu, su samu wannan albarkar haɗuwar ba. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa business ɗinmu ba sa iya ɗorewa wannan. Shi yasa in kai kaɗai ne, shine wannan business ɗin da kake kai kaɗai, shi ake cewa sole proprietorship ko one man business. Business ɗin da kake kai kaɗai, matsalarsa ran da ka mutu, ka mutu da kasuwarka, an je ƙarshen ƙawa'idi ko intaha, business ɗin ya ƙare. Amma idan ku bakwai kuke yi, ran da ka mutu business zai ci gaba, it's a going concern. Illa iyaka magadanka za a ba su zaɓi, ku yadda a baku hannun jari a cikin shiyanku ko kuma a baku ku raba. In kun cire ba lallai ya taɓa business ɗin ba. Saboda me? Saboda jarin yana da ƙarfi. Illa iyaka wajen baku za a iya bi da kaɗan kaɗan a biya ku hakkin ku. To wannan duk yana ɗaya daga cikin hanyoyi da ya kamata a ce za a bi. Yanzu hakan nan akwai matasa da yawa waɗanda na fara sa sun fara tunanin ya za su yi su haɗu da wane da wane don su yi business. Domin in dai kun haɗu, to za ku ga abin da ya gagare ku, abin da ya gagare ku a ɗaiɗaiku za ku iya magance su. To ita sana'a da muka yi magana a kanta, ita kuma kala biyu ce, akwai ƙarama, akwai babba. Babbar sana'a da ƙaramar babba. Akwai da babbar sana'a, ƙaramar sana'a da babbar sana'a. Wani lokacin tunaninmu galibi yana taƙaituwa akwai akan ƙananan sana'o'i, wanda yana da kyau. Ƙananan sana'o'i suna da albarka. Albarkansu shine da yawa duk yadda ka san sana'a, in ka bincika a garinku za ka iya jin an ce maka ga wani mutum Alhaji wane mai wannan sana'ar. Akwai Alhaji Garba Zagada Zagada, ko ba haka ba ne? Har yanzu yana kiran kansa da Zagada Zagada saboda da shi yayi kuɗi. Me ne Zagada Zagada? Doya yake turawa yana sayarwa, yana turawa garin yayin shigo layi Zagada Zagada, ko ba haka ba ne? Alhaji Garba wane, zaka ji an ce maka Alhaji wane mai, masha Allah, amma yayi kuɗi da wannan business ɗin, ko ba haka ba? Yayi kuɗi, ya zama babban mutum, kuma baya jin ƙaramar business ne. Abin da yake famu shine mun rena business ɗin, shi yana alfahari da kayansa, shi yasa ake kiransa da wannan business ɗin kuma yake ji da wannan. Zaka ji an ce maka Alhaji wane mai allura, Alhaji wane mai zare, Alhaji wane mai takalmi, Alhaji wane mai doya, Alhaji wane mai silifas, Alhaji wane tela, Alhaji wane. Ba wata sana'ar da kake ga karama ce face sai ka ji an ce ma ga wani ya zama mai kuɗi ya shahara da ita. Allah yana iya sa albarka a ciki. Abin da kake buƙata shine ɗorewa a kanta da dagewa a kanta, akwai kaza a kanta.
Da kuma yin gaskiya da kuma faɗaɗa tunanin yaya za a yi yau jarinka 10,000 ne, gobe ya koma 15, nan da wata shekara ɗaya ya koma 30,000. Baka da gaggawa a kai. Don haka wannan ƙaramar sana'a da muke gani kenan. Akwai kuma babbar sana'a, akwai kuma sana'ar da za ka iya shakkalawa. Asalin ta ƙarama ce kamar da ita babba, kamar da muka faɗi wannan. Akwai bawan Allah da nake son ba da misalinsa tunda na san shi kai tsaye. Ba Fulatani ne, ɗan anguwanmu, tare muka tashi wuri ɗaya, da irin girman kan yan fada, yan anguwan fadan nan na ƙarya. Shi ba ɗan kowa ba, amma sai ya sa maka gare, yana wani rawani, yana wani yawon. In ka taɓa shi ya ce ma a bi moye, wai kai ɗan waye? Shi din kuma ba ɗan kowa ba. La ya'rifu shay'an min dinillahi fa salatuhu batilatun. Shi ba addini ba, kuma bai da naira, amma yana da girman kai. Ya tashi ya fita wannan, ya ajiye cewa shi ba Fulatani ne, shi waye ne waye. Ka san akwai business da za a ce wai Fulani ba sa wannan business, ko Hausawa ba sa wannan business. Kuma ga mutane sun yi kuɗi da shi, kuma suna yin abun da kake amfani da shi ne kana fasaya. Ya ɗauki lokacinsa ya tafi kasuwa, ya shiga makera, ya nemi izini a koya masa ƙira. Ya je ya koyi ƙira, ya iya. Kuma secondary school ɗinsa yana fama. To, ikon Allah, ya gama secondary school ɗinsa yana fama, ya nemi admission da ƙiran, ya yi sponsoring ɗin kansa, ya je jami'a ya biyu, ya yi karatu, ya yi digiri a business administration. Da ya yi digiri a business administration sai ya dawo. Da ya dawo sai ya ce, yanzu ni gani makeri, gani kuma mai digiri business management, ya za a yi? Sai ya ɗaura aure tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu, da digirinsa da ƙirarsa. Ina fata muna tare. Haka bawan Allah sai ya ce yanzu shi abin da zai yi a makera akwai abin da ake, amma shi a makeran zai modify ne. Sai ya fara yin irin rumfunan nan na zamani wanda ake ajiye motoci a gidan masu wadata. Sai proposing shi zai na da irin overhead tank ɗin nan da ake yi, ko abun nan din da ake ɗora overhead tank a kai, ko me sunan shi wannan ƙarfin da ake ɗora tankin. Ya zauna ya rubuta sunansa, ya ga sunansa wane ne, ya haɗa ya fidda sunan kamfani, wane ne wane ne Metal Works. Ba zan faɗi tunda bai bani daman in masa marketing ba, tunda bai bani ba biya na zai yi masa marketing, ko ba haka ba? Ya buɗe kamfaninsa, amma ba laifi ba ne wata ran ku gayyato shi ya zo muku bayani yadda yi. Mukan gayyace shi yayi wa matasa wannan bayanin don su koya. Ya buɗe kamfaninsa, ya rubuto, ya sane wane ne limited, ya yi rijista. Karon farko ya tafi gidan, ya ɗauki jakansa da takardunsa, ya shiga GRA, ya je gidan wani bawan Allah, ya leƙa, ya leƙa, ya sallama. Ya ga mutumin yana zaune, gashi nan ga motarsa tana shan rana. Ya ce, "Alhaji, salamu alaikum, sunana wane ne, digiri nake da shi kaza kaza." Ya fara ja masa aji, ya ɗauka zai ce yana neman aiki, ya ɗauka ɗan yadu sufula ne, bai san ɗan alyadul uliya ba ne, ko ba haka ba? Ya ce masa, "To gashi gashi abinda wannan motar naka yin lawai a yadda take shan kaza kaza ɗin nan, kaga irin wannan." Ya ɗauko hoto, ya ce, "Kaga irin wannan rumfar, zan iya maka ita." Ne ce, Okay." To kamar yaya kenan? Suka yi ciniki, ya masa rumfa ta yi mugun yin kyau. Nawa ne? Ya ce kaza, har ƙari ya masa. Ya ce, "Kace digiri kai?" Ya ce, "Eh." Yana da wani yaro a gidansa bai digiri, ya ta ya dame shi, ko haka ba? Yana ta ce masa ya matsa masa, ya sama masa aiki. Ya ga mutanen da a lokacin ma ya sama wa aiki, domin ba shi yake hawa ba, shi oga ne, shi MD ne na kamfaninsa. Don haka yana yi kawai, ranan da ya gama ya zo suna karɓan lissafin, wani abokinsa ya zo ya ce, "Alhaji, wannan fa?" Ya ce kaza. Ya ce, "Ka amma ni ma mota na." Ya ce, "Kai ma ka je a maka." Sai ya ɗau hoto ya je yayi wannan. To daga yanzu ya san shikenan, yana da history na abin da suke yi. Duk inda ya ce ga abin da kamfaninmu suke yi, ya fara marketing. To a taƙaice dai, kafin a je ko ina, shi ya yi wani rumfa waye waye, aka ba shi contract a gwamnati ma, shi ya yi waye waye a Gombe Line, shi ya yi mai a kaza. Yanzu har Inyamurai, har ƙasar Arabiya yana zuwa kamfani yana yin aiki. Mai kuɗi ne. Wani lokaci yadda sahabin ya ga Annabi, muna magana da shi wani lokaci, ya ce, "Malam, wallahi ina da kuɗi. Allah, wallahi," ya ce, "ina da kuɗi. Wa ana zu malin," ko ce yana da kuɗi, kuma har sarauta yake da shi a garin ku. To kaga wannan daga sana'a ce wanda asali ana ganin ta karama, amma ya zo. To ribar ita ce yanzu shi yana ɗaukan ma'aikata ɗaruruwa, saɓanin wani wanda kana jira ne a ɗauke ka aiki.
To in muna da irin wannan mindset ɗin, zai taimaka mana sosai. To kaga kenan wannan zaka haɗa ƙarfinka da iliminka ko da dabarbarunka don ka samu wato ka nemi kuɗi. Daga cikin tambayoyin da idan yanzu duk aka yi wa mutane bayani, aka ce ka je ka yi kasuwanci, tambayar farko zai ce, "Wa zai bani jari?" To shi ko jari a wajen dai wanda yake maganar tattalin arziki ba ba da jari ake yi, a'a, ƙirƙiro jari za ka yi wa kanka. Shi yasa za ka ji suna maganar capital creation ko capital accumulation. Kai ne za ka yi amfani da basiranka da fikihunka ka samu jari, ko dai ka yi amfani da network ɗinka, ko ka yi amfani da kaza, ko ka yi amfani da kaza. Ba magana muke akan yadda ake neman jari ba, amma dai daga cikin hanyoyi masu kyau, masu sauƙi da za mu bi wajen neman jari shine, ko gina jari, shine na farko dai business ɗin za ka yi ka fara da kaɗan. Farawa da kaɗan. Akan nemi jari a wajen yan uwa. In ka samo business proposal mai kyau, ka gamsar da babban ka kowaye, watakila ya baka jari ko. Wannan na daga cikin hanyoyin da mutane suke bi. Amma kana ɗan aikinka da kake ɗan sana'a, kake ɗan samun ɗan kuɗi kaɗan, amma kana so ka yi wani business babba, ko kana aikin gwamnati da ake biyan ka 17,773.1 da rabi, kana so kuma ka fara yin business, to abin da ake so shine ka yarda cewa daga abin da ka renan nan da kake samu, a nan za ka gina jari. Akwai formulan da yawanci nake gaya wa mutane, it's my own thinking, amma na gamsu da wannan, shine 70 is equal to 100. Wato da 70 da 100 abu ɗaya ne. In baka fahimta ba, ka je jami'a. Idan aka ɗauki mutum biyu a cikin ajinsu guda ɗaya, sai wannan ya zama tun da suka shiga daga aji ɗaya har zuwa ƙarshe yana cin 100, wannan kuma daga first semester su har semester sa ƙarshe yana cin 70, waye ne best student a ajin? Dukansu 5 point ne, ba za a rasa waye ne best student. Saboda haka 70 ta yi wa wancan abin da wannan 100 ta yi wa wancan, ko ba haka ba ne? Da haka 70 is equal to 100. Za a iya proving ɗinsa ta wata hanya da yawa. Don haka in dai kana rayuwa da 100% ɗin income ɗinka ne, to za ka iya rayuwa da 70% ɗin income ɗinka. Don haka matse sai ka ciro 30% ɗin, sai ka sa shi a asusun ajiya na musamman na gina jari, ko ba haka ba ne? Sai ka fara gina jari. In baka da tarbiyyar da zaka ajiye ka kashe, da zaka kashe in ka ajiye da kanka, ka shiga cooperative society, sai ya zama kowane wata kana tura kuɗin suna taruwa. Daɗin cooperative societies, in ka tara kuɗi zuwa wani lokaci, in ka ajiye 100,000, in kai mai discipline ne, za su iya baka jarin 200,000 ko 300,000. Kuma ƙarshen ta in na musulunci ne, za su saya maka kayan ne, su ɗaura riba kaɗan, ka biya a lokaci mai yawa. Kaga za ka iya gina jarin ka ta nan. Sannan kuma da yawa daga cikin mutane, in ka ce musu jari, matashi in ka ce je yi kasuwanci, jarinka, sai ce wallahi yanzu ina zai samu jari? Kuma business ɗin da zai yi yana so yake so ya yi, in yana da 20,000 za ta iya masa business, amma yana riƙe da wayar 30,000. Kaga ga jarinka a hannunka, ko ba haka ba ne? Ga jarinka a hannunka. Wa ya ce dole sai ka riƙe wayar 30,000? Yanzu in kana so ka yi business ɗin POS, watakila jarin da kake buƙata, jari hakika, bai fi kana bukatan 25,000 ba, saboda kila da 20,000 za su haɗa maka ko da ɗaya, ko ba haka ba? Kana da ɗan cash ɗinka na ajiya, ka nemi ko na mamanka ne ta baka aro na ajiya 5,000 ko 10,000. Ko wanda wanda ya zo ya ce yana son 2,000, ka bashi, ka samu ₦100. Yanzu tun ce cash na wahala, 200 ma wani zai caje ka. Kana yi ka sake mayar mata, ka sake karɓo cash, ka yi a haka a hankali. Sai dai kar ka fara zuwa Alƙasim da wuri. Ka san matsalar mu kenan ko? Da ya fara samun kuɗi shikenan, sai ku gamu da shi Alƙasim a karan makalla, wallahi wallahi me an baka jari ka fara business, nan da nan ka yi gaggawa. Don haka wannan na daga ciki. To amma jarin da muke buƙata, matasa mu sani, jarin da muka fi buƙata a kasuwanci ba jarin kuɗi ba ne. Shi yasa in za mu yi maganan jari a kasuwanci, ni ba na kawo kuɗi a karon farko. Jarin farko da kake buƙata shine kana bukatan jarin tunani, jarin fahimta, jarin gane rayuwa. Wato neman kuɗi ba, wato kasuwa ba wai kayan da kake da su a shago shine capital ɗinka ba. Akwai ai wanda ya fi ka, akwai wanda ya fi ka wannan jarin, in dai kuɗi ne haka.
Amma saboda kai kana da tunani, sai ka shigo cikin business din a wata 2, 3, 4 ka me ka tsallake shi. Saboda me? Saboda kana da fiƙihun kasuwanci, kana da jari na tunani da mai seti a kasuwanci. To wannan yana daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata mu gane. Don haka idan kana so ka yi kasuwanci, ni shawaran da nake bayarwa, in kana so ka yi business, ka fara ka ɗauki lokaci kana gina wannan jari na tunani, na sanin kasuwa, na fahimtar sirrin business. Aƙalla yanzu in kai matashi ne, ka nemi littattafai guda 40, ko sun yi kaɗan? Ka nemi littattafai, to bari in ce ka nemi littattafai kaman guda 10 ka karanta su akan business. Ka samu secret ɗin waɗanda, domin da ko 'yan kasuwanmu daga cikin abin da nake gaya musu, da ka suke kasuwancinsu, ya gada daga iyaye da kakanu, baya karantan komi. Shi yasa za ka ga mutum yana kasuwa shekara 30, mu ne muka gada. Wani yaro ƙarami ya je shi ya yi digiri a business administration, ya gano yadda ake nan, da ya zo ya shiga cikin business ɗin a wata 6 sai kaga sun zo sun ƙwace kasuwan. Sai ka ji suna cewa wallahi yanzu kasuwar kaza ta lalace, a ta yi kyau dai, kai ta lalacewa. Shi wancan yana samun kuɗi da shi har ya koma international, ko ba haka ba ne? Saboda ba da ilimi ake yi ba. Waɗanda suka fi kowa yin kasuwanci yanzu, Bill Gates, na san dai kowa ya san waye Bill Gates, ko? Bill Gates a shekarun baya kaɗan ya fi kowa kuɗi a duniya, kuma har yanzu yana cikin top wanda suka fi kowa kuɗi. Akwai Warren Buffett, suna cikin wanda suka fi kowa kuɗi. Kuna cewa Warren Buffett ko? Yawa, yana cikin wanda suka fi kowa kuɗi. Amma Warren Buffett a cikin awowinsa na aiki, awa 8 a kullum karatu yake, kullum karatu yake, karance karance business, me ne sirrin business, me akwai report, business report, akwai waye kaza, saboda ka san me yake faruwa a kasuwa. Amma mu yanzu noma mutum yake yi, akwai hukumar da suke yin hasashen yaushe za a samu ruwan sama, yaushe ne ba za a samu ba, kuma ilimi ne ko? Galibi suna bugawa, suna sanarwa cewa daga wata kaza zuwa kaza ba a tsammanin samun ruwan sama. Amma muna zuwa mu yi kasuwa ba mu, muna zuwa noma ba mu san wannan ba. Inda kana bincikawa, hasashe ne wanda kuma galibinsa tunda ilimi ne, ko ba haka ba, galibinsa yana zuwa daidai. Allah zai iya canzawa in ya so, ko? Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Amma ba ma yi da ilimi. Da haka in kasuwa kake yi, kake yin ta da ilimi. Yanzu ni shawarar da zan bayar, in dai kana so ka yi business, kafin ka je komi, abin da za ka fara yi, ka je ka nemi littattafai irin na Brian Tracy, ko wanda yake rubutu sosai akan business, Business Success kaza, irin na Robert Kiyosaki, Rich Dad Poor Dad, ka karanta Cash Flow Quadrant kaza. Akwai littafin wani wanda na karanta shi shekara, amin, wata bai fi 4 ba da suka wuce. Wallahi littafin nan 3,000 na saye shi, Malam Umaru. Amma ina gaya wa mutane, idan da 500,000 na sayi littafin na karanta, kuma daga gama karantawa aka ce in ba da wata 500,000 ɗin, ina da ita zan bayar, saboda ilimin da na gani a ciki. Matashi ne, sa'ana ne, shekara 1 aka haife mu da shi, ba Ingila ne, amma abokin su Bill Gates da waye ne a dukiya, don wannan hanyar ya ɗauka ko. Sunansa Rob Moore. Sunan littafin Money Make More, No More, Make More, Give More, kuma authornsa Rob Moore, ko haka ba? Sunan shi kenan. Daga cikin abin da yake magana, ya yi magana akan wani da ya yi bincike akan research ya yi kan mutane da suka yi kuɗi, masu kuɗi manya na duniya guda 1,200, ya yi bincike akan rayuwarsu da secret ɗinsu. Daga cikin abin da ya ce, ya tabbatar cewa duk wanda ka shiga cikin gidansa a cikinsu yana da library. Librarinsa mana yana karatu sosai. Sannan a cikin librarinsa in ka duba littattafan da yake karantawa, ya ce ba littattafan fiction ba ne na tatsuniyoyi, novels ɗin fiction da yaran mu ma suna karatun suke karantawa. Littattafai ne da suka shafi self development, ya ake yin business, ya ake faɗaɗa business, ya ake gina jari, ya ake yin saving, ya za ka yi business ɗinka ya tashi kaza, ya za ka yi ka ƙware a managing ɗin kaza, ya ake ina alaƙar ka da mutane ta yi kyau, alaƙa da kwastomomi, alaƙa da kaza. Irin wa'annan littattafan su suke karantawa, domin abin da ka yi karatu ka san shi, to a kansa za ka shahara, za ka yi fice. Tunda muna magana akan dukiya ne, kaga kenan irin wannan hanya ta jarin ilimi ɗin. Shi yasa Bill Gates wani lokaci ya zo tashar jirgi, aka zo gwada shi, Gwada kayansa, irin luggage ɗinka. Bayan an gwada shi, an yi wa wajen checking in, aka ce masa, "Do you have a luggage, baggage?" Ya ce, "Yes." "Where is your baggage?" Sai ya sa hannunsa aljihun baya, sai ya zaro littafi, sai ce, "This is my luggage." Wai kana da jaka mai nauyi da za a gwada? Ya ce ina da ita. Ya ce ina take? Ya ce ai ba jakar da tafi littafi nauyi, ba wanda ya kai ta tsada, ko ba haka ba? Ma'ana kullum karatu suke. To in kana so jarinka ya zama jarin karatu, duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi a rayuwa, ka fara yin iliminsa kafin ka yi shi. In musulunci za ka yi, sai aka ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ka samu ilimin musulunci. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi thumma ma'arifatu. To ma'arifatun nan dole sai ka san wannan. To ni a fahimta ta, wannan shine mafi girman jari. Sai kuma jari na kadara wanda muka yi magana a kanka a akan ta a baya, kamar da na faɗa, wayarka, katifarka, duka jari ne. Ka sai da katifarka ka kwana a ƙasa, ta zama maka jari, ko ba haka ba? Kana da takalma masu kyau kala biyar ko kala uku, ka sai da biyu ka koma hawa sa silifas.
Raba babban gidanka biyu.
Ka raba babban gidanka uku, ka sai da biyu, ka samu jari ɗaya, ko ba haka ba ne? Ka nemi izinin gidanku, ɗan filin gefen gidanku nan da yake zaune da ba amfani da shi, a baka izini ka kewaye, ka yi rumfa, ka dinga kiwon kaji, ka dinga kaza. Duka wannan kaga jari ne da ba ma amfani da shi. Da haka kadarar da kake da ita, daga cikin jarinka akwai kekenka ko babur ɗinka, sai da shi ka dinga hawa a caɓa, ko ba haka ba ne? Ka yi business, sai ya zo ya saya maka keke 1000 ko babur 100 nan gaba. So ka haƙura da wannan, ka saka target, ka gina business ɗin ya dinga tafiya. A kara maka lawo, kuɗin datanka jarinka ne, ko ba haka ba? Ka rage shan data. TikTok me amfaninsa? Wane ne? Ka rage, ka yi amfani da wannan kuɗin. Yanzu komin lalacewa matashi, zaka ga a rana zai sha, zai kona datan ₦100 ko 200, ko ba haka ba ne? In kana kona datan 200 a rana, a kwana 10 ka kashe datan 2,000, a kwana kaza ka kashe datan 6,000 a wata. Kuɗi ne. Ka haƙura da shan data, aƙalla ka yi rabinsa ka sa shi a asusunka da za ka dinga saving ɗinsa a cooperative society har ya taru, ka gina jarin da za ka yi business. Sai ka zo ka, in ka ga dama, subscription ɗin datanka, akwai subscription ɗin da ake yi na 100,000 unlimited shekara, sai ka yi shi ba shi kenan ba, saboda ka riga ka yi kuɗi. To wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da za ka bi ka gane wannan abu. Na uku, akwai jari na mutuncinka. Bahaushe yana cewa sabo da maza jari. To wannan jari na network, suna cewa your network is determined, your net worth is determined by your network. Ko gwargwadon sabonka da maza, gwargwadon girman jarinka. Akwai mutane da yawa in kai alaka da su, wane yana kasuwa, ka kulla alaka da shi, ya gane kana da interest akan kasuwa kuma kana da gaskiya. Ran da ka zo farawa, saboda kun saba, zai iya taimaka maka. Wannan na daga cikin hanyoyin da za a bi. Gaskiyarka, ɗaukakar da kake da ita cikin al'umma, wannan ma jari ne. Da yawa daga cikin mu shi limamin anguwansu ne ko malamin islamiyya anguwansu ne. Wannan jari ne in kana son yin business, in dai an san ka da gaskiya. In ka fara yi, kana yi, sai kaga mutane suna kallahu, bai hana ka kai amfani da wannan kai mai ba, kai jari. Sannan mabiyan da kake da su a